To kaji, a yanzu ma dai ita ma ƙasar Nijar ɗin tana cikin wani hali na ɓangaren 'yan ta'adda, duk da dai cewar tana samun sassauci a dangane da shugaban ƙasar ta jajirtacce da ta samu a yanzu, wato dai General Tchiani. Ba komai ne yasa ƙasar Nijar ɗin take samun sauƙi da kuma sassauci akan ta'addanci ba in ban da waɗansu dalilai. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin dalilan da yasa su kansu 'yan ta'addan ba sa iya yin nasara akan al'ummar ƙasar Nijar, sai ku fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ci gaba da kawo muku labaran. Hakika waɗansu dalilai da kuma waɗansu tabbaci-tabbaci sun samu a yanzu haka a dangane da al'ummar ƙasar Nijar da kuma 'yan ta'addan ƙasar Nijar, dalilin abin da ya sa ba sa yin nasara a dangane da shi kansa General Tchiani, a dangane da kuma ita kanta gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, wato gwamnatin CNSP, da kuma ita kanta ƙungiyar nan ta EAS, wato dai gamayyar ƙasashe guda uku, Nijar, a Mali, Burkina Faso. Har yanzu abin da ya sa su kansu 'yan ta'addan ba sa nasara, sabida su kansu shugabannin sun bayyana cewa ba sa tsoron 'yan ta'addan, sannan kuma sun ce su zo su zuba, sannan kuma suna tare da addu'ar waɗanda suke kyautatawa a cikin ƙasashen nasu, sannan kuma waɗanda suke kyautatawan kullum su ne masa addu'a babu dare babu rana. Yasa ƙasar Nijar bata gayyara ba, sannan kuma ƙasar Mali bata tagayyara ba, kuma ƙasar Burkina Faso bata tagayyara ba. Kullum suna ci gaba da cin karensu babu babbaka, suna mulkin su yadda suka so, sannan kuma sai yadda suka ga dama na farantawa al'ummar ƙasashen su. Sai dai akwai wata ƙura. Yanzu dai 'yan ta'addan da suke a cikin ƙungiya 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 na cikin ƙasar Nijar ɗin ta kai ƙungiya guda biyar, wanda a da ƙungiya ɗaya ce ta fara haifuwa bayan ƙwace mulkin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato dai shi kansa Muhammad Bazoum, wanda bayan an ƙwace mulkinsa wata ƙungiya ta fito kan cewa ita aljihad ce, za ta yi jihadi wajen ganin cewa ta shiga yaƙi da gwamnatin Nijar, kan ganin cewa shi wannan soja Abdulrahman Tchiani ya dawo da shi kansa Muhammad Bazoum kujerarsa, domin ganin cewa idan yi hakan shine daidai kuma shine abin da ya dace. Su kuma ba don komai suke hakan ba, yaƙini suke akan cewa wannan soja zai ragargaje su kuma zai ƙarar da ta'addanci a cikin ƙasar Nijar. Su kuma ba sa so. Sannan har ake zargin ganin cewa anya kuwa ba shi kansa shugaban ƙasar Faransa ba ne Macron Talon ya ɗauki nauyin wa'annan 'yan ta'adda, yake ba su kuɗaɗe domin su zo su hana ƙasar Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali, kan ganin cewa ƙasar Nijar yanzu ta nuna ba ta buƙatar ci gaba da hulɗa tare da shi. Sannan ta kori dukkanin wasu abubuwa da aka zo aka gina na ƙasar Nijar ɗin a cikin ƙasar a na ƙasar Faransa a cikin ƙasar Nijar, sannan kuma ta kori 'yan Faransa, kuma ta kori sojojin Faransa. Wasu mutanen sun fara tunanin Macron Talon shine ya shirya wannan maƙarƙashiya. Wasu mutanen suka yi zargin shugaban ƙasar Benin kan rigimar nan da suke tsakaninsu da ita kanta gwamnatin mulkin sojan farin hawanta a ɓangaren yadda ake magana albarkatun ƙasa na mai, wanda ta yanke alaƙar ta da ƙasar Benin, bayan da cewa ƙasar Benin ta fitar da yaƙinin cewa ita ma za ta yaƙi ƙasar Nijar idan har bata bawa shi kansa Muhammad Bazoum mulkinsa ba, ta dawo demokaradiyya mulkinta, to ba za su yaƙe ta. Wannan ya sa ita kuma ƙasar Nijar ta ce to bari ma ta yanke alaƙar ta da ita kanta ƙasar ta Benin, wanda nan take ta yanke alaƙar ta. Zafin yanke alaƙar da aka yi da shugaban ƙasar Benin ya sa shi kuma kansa ya ga ya kamata ya ɗau mataki, wanda nan take jami'an da suke kula da hada-hadar fitar da mai na ƙasashen waje na cikin ƙasar Nijar suna kan iyaka tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin, ya fara bibiyar su, wanda ya kama wajen mutum takwas daga ciki, wanda ya je yana ladabtar da su yana kuma hukunta su, sannan kuma ya kashe waɗansu daga ciki. Da ƙyar ya ba wa ƙasar Nijar waɗansu daga ciki. Wannan ya sa shi ma ya shiga cikin zargin haifar da wancan ta'addanci a cikin ƙasar Nijar. Amma dai mutane sun fi alakanta abin da ita kanta ƙasar Faransa, domin kuwa ita ce wacce ta nuna cewa ba fata ƙaunar ƙasar Nijar ra'ayin ainin, ta kuma nuna cewa ba ta ƙaunar wannan gwamnati ta ita kanta mulkin soji, ta ce kuma ba za ta ƙaunaci 'yan Nijar ba muddin suka goya wa shi kansa Abdulrahman Tchiani baya ya ci gaba da gudanar da mulki. Su tuni sun mai da Abdulrahman Tchiani rahama a gare su, domin kuwa sun ga irin damammaki da ya ba su, kuma sun ga irin abin da ya zo da shi lokacin da ya zo ya fara masa ayyuka Babu dare babu rana kuma babu ƙaƙƙautawa, kuma ya nuna cewa shi kishin ƙasar Nijar kaɗai yake, kuma shi albarkatun ƙasa na Nijar ba zai bari a sace ba, ba zai bari a kwashe ba, ba zai bari a illata ba, ba zai bari a wulaƙantar ba, ba zai bari wata ƙasar ta zo ta mallake ba, ba zai bari waɗansu ƙasashen su bugi ƙirji akan arzikin ƙasarsa ba na ƙasar Nijar. Sannan kuma ba zai taɓa barin wani almundahana da babakere na wasu 'yan siyasa ya ci gaba da aiki ba a cikin ƙasar Nijar. Ya tabbatar da cewa zai sauka daga kan kujerarsa ta gwamnatin mulkin ƙasar Nijar a matsayinsa na soja idan lokaci ya yi. Amma ya ce ba zai taɓa yadda ya sauka daga kan kujerar mulkin ba tare da ya gyara ƙasar Nijar ba, ba tare da kuma ya san wanne shugaba ne sahihi zai zo wanda ba zai lalata ƙasar Nijar ba. Ya ce daga lokacin da ya ta samu wannan gamsuwar na cewa ƙasar Nijar ta yi daidai, ta fita daga hannun 'yan sari, to daga lokacin zai fara lissafa kwanakin saukarsa daga kan kujerar mulkinsa na cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda ya tabbatar da haka ya kuma rubuta ya kuma ajiye, wanda a kwanan bayan nan aka yi ta samun matsatsalu tsakaninsa da su kansu waɗansu 'yan siyasa da suke a cikin ƙasar Nijar ɗin, kan cewa lokacin da ya yanke cewar wai zai sauka daga cikin kan mulkin shugabancin ƙasar ya yi, ya yanke cewar zai sauka daga mulkin shugabancin ƙasar na Nijar nan da ɗan wani lokaci ba wani mai daɗewa ba. Amma sai dai ya aka har yanzu bai sauka ya ba wa Muhammad Bazoum kujerarsa ba, wanda har suke cewa za su kai shi kotu. Daga bisani dai kuma maganar ta sha ruwa. Dai cewa shi dama Janar Tchiani cewa idan ƙasar Nijar ta dawo normal zai sauka, zai kuma bawa ita kanta demokradiyyar domin ya ga yaya ne gudun ruwarta zai ci gaba da kayawa. Shin za ta ƙara lalata Nijar ne, ta ƙara lalata al'ummar Nijar, kuma ta ƙara lalata jami'an tsaron Nijar, kuma ta bari a ci gaba da kashe al'ummar Nijar, ko kuma dai za ta ɗau mataki ganin cewa kada ita ma wani sojan ya zo ya mata juyin mulki a lokacin da bata yi tsammani ba ita gwamnatin sabuwa da za ta hau. Ya ce zai ci gaba da zura ido idan dai har lokacin ya yi to fa zai sauka, kuma ya yi wa talakawa alkawari shi fa gyara ya kawo a ƙasar Nijar, wanda ya tabbatar da hakan, kuma a lokacin aka yarda aka daina wannan surukatai. Nan kuma daga bisani ƙungiya ta biyu ita ma ta zo ta ƙara samuwa a cikin ƙasar Nijar ɗin, wacce take duk ta nuna cewa ba sa tare da shi kansa Abdulrahman Tchiani ne. Wannan ƙungiya ta biyu ba fa ta su kowa bace in banda ta su Idris Madaki, shahararren ɗan ta'addan nan da ya gagari ƙasar Nijar. Wannan ɗan ta'adda dai ya kasance da ɗan wasan barkwanci ne a cikin dandalin nan na TikTok. Ya kasance har akawun yana da shi a dandalin TikTok. Ɗan gari ne shi kamar yadda dukkanin wani ɗan Nijar yake ɗan gari, hasali ma celebrity a dandalin TikTok, wanda ka bisani bayan hawan mulkin sojan ƙasar Nijar ya kasance shahararren gagararren garnakakin ɗan ta'adda wanda ake so a ga bayansa a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda ya sa kafar wando ɗaya da gwamnatin mulkin sojan Abdulrahman Tchiani, kamar yadda wannan ɗan jarida kuma mai sharshin nan yau da kullum, wato shi kansa maras dalili, shi ma ya sa kafar wando ɗaya da Muhammad Ada da shi kansa General Tchiani. Kamar haka shi ma wannan ɗan ta'adda shahararre Idris Madaki ya zo ya sa kafar wando ɗaya tsakaninsa da shi kansa a General Abdulrahman Tchiani. Wannan al'amari ya kai intaha, wanda har ta kai ta kawo ga shi kansa Idris Madaki ya fara kawo wa ƙasar Nijar hari tare da kashe mutane marasa adadi, tare da wakiltar wata ƙungiya babba wacce ta tabbatar da cewa kawai tana so ne a rushe gwamnatin mulkin soja a ƙasar Nijar, kan cewa su ba su yarda da hakan ba, kuma suna da damar da za su zama 'yan tawaye a cikin ƙasar. Nan take dai Idris Madaki ya yi tawaye, sannan kuma ya je shiga babbar ƙungiya, sannan ma har ya kai yana jagorantar ƙungiyar, kasancewar ya san ƙasar Nijar ciki da bai. Amma wata majiya ta fitar mana da sanarwar cewa Idris Madaki shi ma fa siyansa aka yi sannan ya zama ɗan ta'adda. Ku sani cewa da ba shi da ra'ayin ta'addanci a cikin zuciyarsa, kuma ba shi da ra'ayin cewar bari ya jayayya da ƙasar Nijar, ba shi da ra'ayin cewa bari ya yaƙi gwamnatin ƙasar Nijar. Amma a daga bisani ya zo ya yaƙi gwamnatin ƙasar Nijar, sannan ya zo yana so ya ga bayan waɗansu mutane a cikin ƙasar Nijar, sannan ya zo ya zama ɗan gaba a cikin ƙasar Nijar, ya zo ya nuna cewa shi baya wani ƙaunar ganin cewa ƙasar Nijar ɗin ta ci gaba. Lalle wa'annan abubuwa ne wa'anda Idris Madaki ya zo yana aikatawa a dangane da ƙasar Nijar daga bisani, wanda a da kuma masoyin ƙasar Nijar ne, wanda ko tutar ƙasar Nijar kai wasa da ita a da Idris Madaki sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Amma a yau ya kasance wai shi ne wanda yake ɗan ta'adda guda ɗaya ƙwallin ƙwal wanda ake yaƙar ƙasar Nijar da shi, wanda kuma gwamnatin mulkin soje ta kalle shi a matsayin maƙiyi kuma take so ta kawo ƙarshensa na har abada a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda a daidai wannan lokaci da shi ma Idris Madaki ya zama ɗan ta'adda, wata ƙungiya ta ƙara fita, wata ƙungiyar ma ta ƙara fita, har aka samu ƙungiyoyi guda biyar waɗanda yanzu haka dindi suna nan har yanzu.
Dukansu na 'yan ta'adda ne. Da har sun ce ma za su ba da makamansu waɗansu ƙungiyoyi daga ciki guda biyu. Za a zo za a yi zaman sulhu tsakaninsu da gwamnatin mulkin soje, saboda sun hango cewa gwamnatin mulkin sojan ba fa irin tunaninsu fa abin da suke tunani zai faru ba zai faru ba. Suna tunanin cewa kamar Abdulrahman Tchiani ya zo ne domin ya kwashe dukiyar ƙasa ko kuma ya illatar da ƙasa ko kuma ya cuci 'yan ƙasa ko kuma ya zalunci 'yan ƙasa. Duk baki ɗayan sun gano ba haka ba ne, kuma dama already sun san ba hakan ba ne, kawai dai kowa da manufarsa ta fara yin ta'addancin a cikinsu. Wannan su ne dalilansu na fara yin ta'addanci domin cika ƙudurin waɗansu ƙasashen waɗanda suke ba sa son gwamnatin mulkin soja, domin ko sojan ba zai bar su sai abin da suka ga dama ba a cikin ƙasar Nijar. Ba don komai ba sai tun saboda yanayin yadda suke almubazzaranci da dukiyar ƙasar Nijar wajen haƙar ma'adanan ƙasar Nijar ba tare da biyan ta kuɗi ba. Wannan shine dalilin Abdulrahman Tchiani na zuwa domin ya wayar da kan al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar da kuma irin hatsaniyar da take fuskanta tsakaninta da 'yan ta'addan ƙasar. Allah Ubangiji ka kawo mana canji ka kuma yi mana ɗauki mai amfani.